أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya mana gamdakatar ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba, 5 ga watan 9, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau ita ce ranar 5 ga watan 3 shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da yake gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, jiya mun tashi ne daga aya ta 83 a cikin Suratu Ali Imran, wanda a yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 86, faɗin Allah ta'ala: kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim.
بسم الله الرحمن الرحيم. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
إلا الذين تابوا.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
To wannan ita ce aya ta 86 kamar yadda muka ji Alaramma ya karanta a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran. To kafin in shigo, na ji ana wa ɗan uwa ta'aziyya wanda ya rasa ɗaya daga cikin makusanta. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta ma wanda ya rasu da kuma dukkan mamatanmu gaba ɗaya. Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Mu da muka rage da rayuwa, muna roƙon Allah ya mana arzikin cikawa da imani. To bayan wannan, kamar yadda aka sani dama duniya haka take, daga dai lafiya, rashin lafiya, kuma duk dai komawa ga Allah. Wannan ita ce sunnar rayuwa, kuma haka Allah ya rayuwa, haka za ta tafi. Har yanzu muna da manyan malamanmu guda biyu wanda su ma suke fama da rashin lafiya. Na farko akwai babban malami, dattijo, jagoran Ahlus Sunna, Sheikh Abdulwahab Abdallah, wanda yake a Kano. Malam shi ma bai da lafiya, yana nan kwance a Abuja, asibitin Nizamiya. Malam yana fama da jinya. Muna roƙon Allah ta'ala ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya, ya tashi kafaɗarsa. Bayan nan akwai ɗaya daga cikin malamai, ka iya cewa limamin gwagwarmaya, malamin tauhidi, A Sheikh Dr. Idris Abdulaziz na Bauchi, shi ma dakta yana fama da rashin lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba shi ainihin lafiya. Ayyukan da suke yi ba dare ba rana na addini, Allah muke roƙo ya tashi kafaɗa su, ya ba su ikon zuwa su ci gaba da waɗannan ayyuka. To, jiya mun je abin da muka ji dangane da Ahlul kitabi da kuma yadda suke wa littafin Allah. Allah ta'ala ya ce, kaifa yahdillahu qauman, to ta yaya za a ce Allah ya shiryar da mutanen da kafaru ba da imanihim, mutanen da suka kafircewa Allah bayan da sun yi imani, suka dawo suka yi ridda, to ya Allah zai shiryar da su? Wa shahidu anna rasula haqqun, suka shaida lallai wannan manzo Annabi Muhammad gaskiya ne, babu shakka a cikin manzancinsa, Allah ya aiko shi. Sun san haka, sun tabbatar da haka, amma duk da haka nan suka fanɗare wa Ubangiji, suka fita a musulunci. To irin wannan mutane ta ya Allah zai shiryatar da su? Waja'ahumul bayyinat, gaskiya ta zo musu baro-baro, ga ta suna gani. Gaskiyar ta zo, manzan ya zo, annabin ya zo, kuma sun shaida shi ne annabin, kuma sun yi imani da shi. Daga baya saboda son duniya sai suka yi ridda. Irin waɗannan mutane ta ina Allah zai ainihin shirya da su? To waɗanda suka san annabi gaskiya ne, suka san annabi manzo ne, suka yarda da manzan Allah, daga baya suka yi ridda, ula'ika jaza'uhum anna alaihim la'anatallahi. Waɗannan sakamakonsu shine tsinuwan Allah a kansu, suna da tsinuwar Allah a kansu, wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Hakanan suna da tsinuwan mutane a kansu, kai suna da tsinuwan mutane bayan tsinuwan mala'iku, bayan tsinuwar Allah sai tsinuwan mala'iku, sai tsinuwan mutane. Me yasa? Saboda sun yi ridda. Wanda asali ba musulmi ba ne ya fi samun sauƙi akan wanda ya musulunta sannan ya koma ya ridda. Ana ganewa? Yawwa, ridda. Yanzu an yi wasu yara matasa, sai dai mu ce Allah ka shirya mana zuri'a. Yara ne suka zo da aƙida cewa ba wani Allah, wahala kawai ake ba su, a sa mutane su yi ta sallah, a sa mutane su yi ta sallah, a sa mutane su yi ta azumi, ai ta wahala, kai ba wani Allah kawai, ƙarya ake yi. Wannan aƙida tana nan tana yaɗuwa musamman cikin 'ya'yan 'yan boko. An lura? Me yasa? Su 'yan boko da yawa su ne Allah ya yi musu wadata, 'ya'yansu ba suka sha wuya ba, suna da 'yan wadata ko? Kuma idan ba Allah ya taimaka an samu irin wannan yanayi ba, irin wannan masallacin ya zama shine antivirus na irin waccan aƙida. Ai kaga in dai akwai irin wannan santa to ya zama antivirus. An lura? Duk wani abin da aka ɗebo ran Juma'a, liman ya zo ya goge abin da zai goge, masu karatun magariba su goge abin da za su goge, da asuba a yi karatu a goge abin da za a goge, sai a wayi gari yaro an goge mai dattin da ya ɗebo. Amma idan aka rasa irin wannan santa, irin wannan markazi a unguwa, ko da yaran ku za su sulale su koma wani abu, kowa ba ku sani ba. Kuna musu kallon biri, suna muku kallon ayaba. Kun gane wannan? A nan na taɓa gaya mana yaron da aka kawo in karantar, sakamakon an yi kuskure an kai shi ƙasar Ingila, ya yi firamare a Ingila, ya yi sakandare a can. Yana kallo na ni malaminsa da ni da mahaifiyarsa a matsayin mahaukata, wasu mutane masu wato suke wanda suke cikin public disturbance, masu damun mutane, masu shiga haƙƙin wani. Allah kaɗai san wahalar da na sha akan yaron nan, wulaƙanci, hantara, maganganu, saboda an yi kuskure. Yara da kuke gani a islamiyya, wannan islamiyya da kuke gani ko yara suna zuwa da yamma bayan sun dawo boko, ita ce amanu turken imanin 'ya'yanku kenan ai. Mun gane? Ita ce turken imani.
Saboda yaran da ake haɗuwa da su a makarantun boko, musamman a tsallake a je higher institution kuke cewa ko makarantar gaba da sakandare, inda mutum yake ga wai yana da yanci, inda makaryata suka yi masa ƙarya yake kallon wai kamar yana da yanci ko freedom. Ai siyasa ta ba da yanci ko? Duk ƙarya ne. Kamar yadda suka faɗa a Jewish conspiracy, suka ce political freedom is an idea but not a fact. A shi kenan ko? Political freedom is an idea but not a fact. Ƙarya ce kawai, ba wani abu ba ne, ƙarya ce. Don haka duk wanda ya rudu da ita za ga ya ruɗe. Muna lura? To wannan aƙida ta shigo musamman cikin 'ya'yan 'yan boko. Abu biyu ya fi yin ƙarfi cikin 'ya'yan 'yan boko: irin wannan aƙidar kafirci a ɓoye, aƙidar ba Allah, da kuma waɗanda suke da shan ƙwayoyi, miyagun ƙwayoyi, saboda su suke da kuɗi a hannu da za su iya siyan koken. Jama'a muna ganewa? 'Ya'yan gwamnoni, 'ya'yan ministoci, 'ya'yan famsek famsek, 'ya'yan kaza kaza, 'ya'yan manya. Wani yaro daga cikin yaran 'yan duniya ya samu irin wannan matsala, ya saba da shan koken, sai a bashi ta miliyoyin kuɗi duk ya shanye. Sai wata rana aka yi rashin sa'a, baya da kuɗi, kuma son ya sha koken ɗin ya kama shi. Don haka aka rasa to yanzu ya za a yi. Sai aka ce ya ba da motarsa 406, sai a ɗauki koken ɗin a bashi mota 406. Kuma aka yi ɗauka ya bayar. Sai dai ya shiga ɗan drop ya koma gida, ya ba da motar ya koma gida a buge. Ai in dai yaro baka bari an buge shi a makaranta ba, to giya za ta bugan maka shi. Kuna lura? In dai a makaranta baka bari an buge shi ba akan aladabtar da shi, a nuna mashi daidai, a tsawata masa akan kure, in baka bari an yi haka ba, to za ka gan shi wata ran gabanka a buge. Wanda tijo malamin addini ya ce la ta hazan ala subiyani in duribu fadarbu yafna wa yabqa ilmu wal adabu. Kada ku yi bakin ciki akan 'ya'yanku don an buge su a makaranta. Fadarbu yafna, dukan yana wucewa. Da yawa nan duk an buge mu. Wa yabqa ilmu wal adabu, ilimi da ladabi su suna nan, ba sa guduwa, ba sa tafiya. Yaya wannan magana a yau? Da yawa nan ba ɗan uwanka ɗalibi ma ya maka ladabi, haka ne? Yanzu ina dukan a jikinka? Ai duka mara kyau tuntuni dama ai annabi ya hana. Ko ɗanka ne kar ka mai duka. Annabi ya ce duk wanda zai duka kada ya doki fuska. Annabi ba ya faɗa ba? Ai annabi ya hana dukan fuska. Sannan kar ka doki mutum, kada ɗayan ku ya duka irin dukar da ake wa jaki ko dabba. Duk ba annabi ya hana ba? Amma ba a hana duka ba a musulunci. Amma sai yau wasu suna ganin wai sun yi boko sun waye, don haka a daina dukan yara, amma daina zuwa da bulala, kar a ba su tsoro. Yara kala kala ne, in kai musu hukunci ɗaya za ka kwana a ciki. An fahimta ai? Yawwa, yadda kake ji kana da profession ko aikinka da abin da ka karanta ko, mu ma malaman makaranta ne, abin da muka karanta kenan. An fahimta ai? Mun karanta shi a zamanance, mun karanta shi a addinance. Inda 'yan zamani suka kauce wa addini, sai mu watsar da 'yan zamani, sai mu ɗau addini, don mun san dama can gamin gambiza ne suka haɗu suka yi, da masu hankali da marasa hankali, da wanda suka san ya kamata da wanda ba su sani ba. Shi ko addini yana zuwa ne daga Allah, daga manzan Allah, sai kuma cikakkun masanansa wanda suka karanta shi. Yace la tahzan ala subyani in duribu fadarbu yafna wa yabqa ilmu wal adabu. Haka ya faɗa, yayi maganganu da dama. So don haka wannan matsala ta ridda tana nan tana tasalsuli cikin 'ya'yan 'yan boko maza da mata. Su kuma 'ya'yan talakawa suna da nasu sharri, ga talauci, ga mugu-mugun hali. An bayan da ga talauci amma ga muguwar zuciya. Wani ga girman kai ga talauci, ka rasa da wani bala'in zai ji. Shi ba ko kwabo, ubansa ba ko kwabo, amma sai shegen girman kai.
Bai da ko sisi, bai da ilimi. Ubansa ba ko sisi, ba ilimi, amma yana jiji da kai. To da wani dalili? Dalilan tawali'u duk sun haɗu gare shi a maƙi. Dalilan girman kai duk sun koru gare shi. Abu uku ke sa girman kai: kuɗi, mulki, ilimi. Wannan su ne dalilan girman kai. Duk wanda Allah bai tsare shi ba, yana da ilimi na zamani ko na addini, zai sa shi girman kai. Haka nan wanda yake da kuɗi, idan addini bai taro shi ba, zai sa shi girman kai. Haka nan wanda yake da mulki, idan ba addini ya tare shi ba, abun zai sa shi girman kai. Jama'a, muna ganewa? Da za a yi mana taimako a riƙa yin awon ƙwaya, wanda baka yi tsammani yana shan ƙwaya ba, wallahi yana sha. Idan damuwa ta damu mutum, wai sai ga ba mafita sai ya sha ƙwaya. To wannan matsalar ƙwayar ta yi tasalsuli, ta yaɗu. To amma nan muna magana ne akan me? Akan ridda. Mutum yana musulunci ya bar musulunci. Kai yanzu wannan azumin da muke, in ba imani ba, ai shi yasa wanda ba mu ba suke ganin kai ba za su iya ba. To mu za mu iya, domin la yukallifu Allahu nafsan. Za mu daure, za mu daure. Muna wahala, tabbas azumi akwai wahala, ko ba haka ba? Sallah, kai ka san sallah akwai wahala. Kar kai ma mutum wani dubara wai sallah ba wahala. A'a, Allah da kansa ya ce akwai wahala, ya ce wa innaha lakabiratun.
وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Allah ta'ala ce sallah lalle aba ce mai girma sai akan masu tsoron Allah. Tsoron Allah yake sa baka ganin nauyinta, sai kai tai. Amma Allah ya ce wa innaha lakabiratun. Aikin haji fa, ka tambayi wanda ya taba zuwa aikin haji irin wahalar da ya sha, ya wahala kafin ka je kai sa'ayi, kafin kai Safa da Marwa, kafin kai abin nan, ba ƙaramin magana ba ce. Aikin haji akwai wahala. Kai duk ibadar da ka gani tana da irin nata wahala. Amma don me ake yi? Domin Allah ya ba mu sakamako mai girma. Allah ka sa mu dace da kyakkyawan sakamako. To ‘yan uwa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya za a yi a ce Allah ya shiryar da mutane waɗanda suka kafirce bayan da sun yi imani, suka ainihin fanɗarewa Ubangiji, kuma sun san annabi gaskiya ne. To waɗannan su ne Allah ta'ala, wato ula'ika jaza'uhum, sakamakonsu tsinuwa Allah ne da mala'iku da mutane baki ɗaya. Sai ce khalidina fiha, za su tabbata cikin tsinuwa. La yukhaffafu anhumul azab, Allah ba zai sauƙaƙa masu ba wajen azaba, Allah ba zai sauƙaƙa musu azaba ba. Wala hum yunzarun, kuma Allah ba zai jinkirta musu ba, ba zai raga musu ba. Illal ladhina tabu, sai waɗanda suka tuba zuwa ga Allah bayan sun yi ridda kenan ko suka komo ga Allah. Wato min ba'di zalika, bayan wancan laifi da suka yi, wa aslahu, suka gyara kuskuren su, to fa inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Wannan aya mai za ta karantar da mu? La yahdi Allahu qauman kafaru ba'da al-imani. Allah baya shiryar da mutanen da suka kafirce bayan da sun yi mai sun yi imani. Sai ce illa man taba. Allah mun gode maka. Sai ce sai wanda ya mai. Da za a ce in ka fita ba dawowa, yaya? In ka fita ba mai ba dawowa, sai Allah bai ce haka ba, sai ce me? Illa man taba, sai wanda ya tuba. Kamar yadda aka samu riwaya daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa kana rajulun min al-ansari aslama, an samu wani mutum daga cikin mutan Madina wanda ya musulunta, thumma irtadda, sannan daga baya yayi ridda, wa lahiqa bishirki, ya koma aikinsa na shirka. Ya musulunta, ya bi annabi, amma daga baya fasa bin manzan Allah, ya dawo ya ridda, ya fita daga cikin musuluncin kwata-kwata. Tafiya tana tafiya, sai ga kafircin nan ba mafita ba ne, thumma nadima, sai ya dawo ya yi nadama. Idan Allah ya soka da alheri malam, in Allah yana son bawa da alheri, ya dawo ya yi ainihin nadama, shine thumma nadima. Fa arsala ila qaumihi an saluli rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama halli min taubatin. Ya koma wajen mutanensa ya ce aje, yana jin kunyar manzan Allah, aje a tambayan mashi annabi ya musulunta sai ya yi ridda, Yanzu yana so ya dawo musulunci, akwai ƙofar tuba a buɗe, a tambayo mishi manzan Allah. To shi ne Allah ya sauke wannan aya. Allah ta'ala ya ce kaifa yahdillahu qauman. Allah ya fara girgiza shi tukun. Allah ya ce ta yaya Allah zai shiryar da mutanen da kafaru ba da imanihim, mutanen da suka kafirce bayan da sun yi imani, daga baya suka zo suka kafirce wa Allah, to yaya Allah zai shirye da su? Kaga in ka ji farkon aya sai ka ɗauka ba me ba ƙofa, amma can ƙarshen aya sai Allah ya ce illal ladzina tabu wa aslahu fa inna Allaha gafurur rahim. Sai dai waɗanda suka tuba, suka juyo, suka karyo, suka dawo ga Allah, suka gyara halinsu, to Allah ta'ala mai gafara ne. Malamai suka ce wannan ita ce ko shine dalilin saukar wannan aya. A lokacin da aka samu wani hadisi daban ta hanyar Mujahid, riwaya Abdurrazak, yake cewa ja al-Harithu ibn Suwaidin fa aslama. Wani mutum da ake ce ma al-Harithu dan Suwaid shine ya zo wajen manzon Allah. Yan musulunta, ana nan yana musulunci, thumma kafara al-Harithu faraja ila qaumihi. Sai al-Harithu ya kafurta, ya yi ridda, ya koma cikin jama'arsa. Fa anzalallahu fihi al-Qur'an, sai Allah ya saukar da ayan nan a kansa, kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna rasula haqqun. Qala ya ce fa hamalaha ilaihi rajulun min qaumihi fa qara'aha alaihi. Sai wani mutum daga cikin mutanensa ya ɗauki wannan aya ya haddace ta cikin kansa, ya je ya karanta wa Alharithu wannan aya, ya ce to fa kai kaji Allah ya saukar da aya, Allah ya buɗe ma ƙofar tuba, idan kana so ka tuba maza ka je ka tuba. Ya karanta mashi. Faƙala alharithu, sai Harisu ya ce innaka wallahi ma alimtu la saduqun. Ya ce wallahi iyakacin sani na da kai mutum ne kai mai gaskiya, wannan ayar da ka ɗauko min ba za ka mun ƙarya ba. Kaga shaida ko? Tun a lokacin kafirci an yadda shi mutum ne mai gaskiya. Don Allah jama'a, yaushe za mu zama masu gaskiya? Yaushe? Karanta mana aya, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allah ta'ala ce ya ku masu imani, ku kiyaye Allah, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Ku kasance tare da wa? Tare da masu gaskiya. To, waye mai gaskiyan? An kira fulamba ya zo ya gyaran bohol. Ai wannan injin ya lalace, ai sai an sai sabon sumo. Alhali sumo lafiyar shi lau, dan wannan switch ne na kunna ya lalace. Sai ya cire suman mutane, ya karɓi kuɗinsu, ya siyo musu wani na 100,000, ya siyo musu a 200,000, ya yagi 100,000, sannan ya tafi da suman su ya siyar a wani wuri. Wai wannan ne yake ce ma shugaban ƙasa a zalumi. To kai kuma waliyi ne kai? Saboda Allah jama'a, wannan waliyi ne? Idan wannan ya ga kanshi a vila, ya za a ƙare? Mutumin da ya cuci masallaci ɗakin Allah, wa zai rage? Kuma mutanenmu don Allah ba haka ake ba? Idan ka kira tayila tayil da zai maka aiki na 500,000, sai ma lissafin miliyan 2 ko miliyan 1.5. Ka san yanzu kaya ya tashi oga, kaya ya ɗaga, sai kun yi haƙuri. Wallahi ƙasan ne shugabannin nan ba su da kirki. Wai azzalumi yake ce ma shugabanni ba su da me, ba su da kirki. Ai su mun san rashin kirkin su, yanzu kai muke sa ran ka yi kirkin ko a samu gyara. Amma idan kai ka zama mugu a nan, to kuma yanzu wa ya rage? Eh? Bakanike da ka kai mai motar ka sai ya ɗora hannu a kai, kai oga ka kira ruwa. Ba haka suke faɗa ba? Ya ruɗa ka, ya kama ma lissafi na ƙarya da na banza da na wofi da na iska na zalunci, ba imani. Kuma a ce hayya ala sala, ba kunya ya tashi ya tafi, ka rasa wa zai bauta mawa, ba dai Allah ba ko? A ai inna Allah ta'ala tayyibun, Allah mai tsarki ne, la yaqbalu illa tayyiban.
Baka cin haram ka zo masallaci ka ce Allahu akbar, gara ma ka ci gaba da kanikancinka ko ka ci gaba da exercise, ba sallah kake ba. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Haka Allah ya faɗa mana, Allah mai tsarki ne, bai karɓa sai mai tsarki. Allah ya umarci manzanni, mutane da abin da ya umarci manzanni da shi, cewa ku ci daga daddada, ku yi aikin ƙwarai. Wancan hadisi na 10 cikin Arba'unan Nawawi, thumma zakara rajula yutilu safara ash'atha akbara, ko ba haka ba? Ambaci wani mutum yana tsawaita tafiya, mai dadan gashi, mai kura. To kaji ya mutsatse, mai datti, ya muddu yadaihi ila sama'i, yana daga hannu sama, ya rabbi, ya rabbi, ya Ubangiji, ya Ubangiji, ya Allah, kai mana maganin azzalumai. Sai shi ma ya kasance wa mat'amuhu haramun, abincinsa haramun ne shi ma, wa mashrabuhu haramun, abin shansa haramun ne, wa malbasuhu haramun, tufafinsa haramun ne. Allah ya ce fa anna yustajabu lahu, ta ina Allah zai karɓa ma wannan? Kana Allah ya maganin azzalumai alhali kai azzalumi ne. Kai wannan mutum, wato wani babban malami ne ya ce wa zulmu min shiyamin nufusi wa in tajid za'ifatin fali illati Allah zulmu. Zalunci hali ne na rai, wanda ka samu baya zalunci wani dalili ne yake hana shi zalunci, ko dai bai samu dama ba ko kuma tsoron Allah. Mu gaba ɗayan mu in ka ƙirga mu, mutum nawa ne azzalumi amma bai samu dama ba? Eh, yanzu da za a kawo wani abu a raba a masallacin nan, abin ya fi mu yawa, yawan abin ya fi yawan mutanen masallacin nan da yawa, ba za ku bari a raba ba, daka wawa za ku yi. Saboda Allah, haka ne ko ba haka ba? Eh, abinci fa ake rabawa, ana raba take away, wannan ya tura wannan shi ya karɓa, bi ma'ana shi ya ƙoshi, ɗan uwansa ya kwana da yunwa. Alhali Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku baya cika hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To wai tambaya a nan shine, wa muke jira ya zo ya gyara mana wannan duniya? Bakanike maƙaryaci, azzalumi, maciyin amana, sai wanda Allah ya tsare. Fulamba maƙaryaci, azzalumi, maciyin amana. Taila maƙaryaci, azzalumi, maciyin amana. Haka nan ruwaya, haka nan electrician, haka nan painter, haka nan mai yin POP, haka nan kafinta, haka nan wancan, haka nan wancan. Jama'a, muna ganewa? Wannan halinmu ne. Babu wanda ya samu hanyar cin halal kamar wanda Allah ya bashi sana'a hannu. A yanda muke gani kamar duk wanda yake aikin gwamnati ai barawo ne, yana cin banza. Eh, akwai inda ma'aikacin gwamnati zai ci haram, ya je ya zauna bai yi aikin ba, ko ya ki zuwa akan lokaci, ko ya tashi kafin lokaci, ko ya ki zuwa aiki. Duk abin da aka bashi na wannan rana ya ci, shi ma sai ya ci haram dan bai yi aikin ba. Shi ma ya sani wannan ba dogon magana ba ne. In kuma ya saci na gwamnati wanda aka bashi amana, shi ma sa abin da ya ci. Amma ka daina rakkazawa kana focus kadai akan ma'aikatan gwamnati a matsayin barayi. Ba wanda ya kai cuta yau irin masu sana'a hannu. Idan ka ce ka siyo kaya da kanka, ya ce wanda ka siyo bai da kyau. Ba haka suke faɗa ba? Wai naka bai da kyau, sai nashi ne mai kyau. Idan ma ka tafi tare da shi wajen siyo kayan, ka je a banza, bakin su ɗaya. An gane ai? Ga ka tsaye zai saida maka yadda ake so ya sayar, ya je ya zaga ya karɓi nashi kason, saboda shi ba zai ya kware mai baya ba, tunda shi ke kawo mai kwastoma. Eh, kai Allah ya yi gaskiya ya ce wa
نولي بعض الظالمين بعضا.
Ko nan ma yayi. Allah ya ce haka muke ɗauko wani sashe na azzalumai sai mu ɗora su akan wasu azzaluman. Yawwa, azzalumai su shugaban ƙasa, azzalumai su gwamnoni, azzalumai sanatoci, azzalumai ministoci, azzalumai kwamishinoni, azzalumai manya-manya. Allah ya ce haka za mu ɗauko wannan sashen azzaluman sai mu ɗora su kan waɗannan azzaluman da suke cuta a fulamba, cuta a taila, cuta a kaza, cuta a kai, mu ɗora musu akai. Haka muke yi. Ana ganewa? Kuma ba yau aka fara cuta ba. Zamanin Umar ɗan Khattabi, kai tun zamanin manzan Allah. Annabi yana zagayawa kasuwa, yana lura da 'yan kasuwa irin algushu da suke yi.
Annabi ya je ya ga wani yana sai da abinci, sai annabi ya sa hannunsa cikin abincin, kawai sai fito da hannunsa ya jike, abincin a jike yake. Annabi ya ce, ma haza ya sahiba ta'am, menene wannan, me ya faru? Sai ya ce, asabatu sama, wai ruwan sama aka yi jike ya Rasulallah. Kai mutum, wai ruwan sama aka yi. Sai annabi ya ce, fa halla ja'altahu fawqa ta'am, me yasa baka sa shi a sama ba, mutane su gani ya jike, in suna so su saya a haka su saya me a haka. Yanzu fa saboda cuta masu sai da mota ta kumbo zai zo da mota ta yi accident, ta yi kaca-kaca, wata ma mota ce aka hada rabi da rabi ne, aka hada tsakiya, aka yi walda, aka samu kwararre dubara aka ɓoye, sai a saida mutum akan direct Belgium. Ba haka ake yi ba? Idan ka gaba daidai ba ka dawo, suna da lauyoyi, suna da 'yan sanda, za ka gama fitinarka, kuɗinka ba zai fito ba, sai dai ka Allah ya isa. Yana da wahala ka zo wajen siyan mai mota ya ce maka tana da matsala kaza da matsala kaza, alhali ka yi bayanin matsalar kayanka na kasuwanci wajibi ne. Ka ce wannan abu yana da matsala kaza da matsala kaza, za ka saya haka, shikenan ka huta. Jama'a ko muna ganewa? Wannan mota da za ka siya tana da matsala kaza da matsala kaza, amma bayan nan ban san komi ba, ni ma a haka na saye ta, kaji kaji kaji. Idan zai saya ya saya. Don Allah haka ake yi? Idan zan ci gaba da kawo waɗannan misalai har sai an tashi karatu, da wuya ka ga wanda zai tsallake. Eh? Da wuya. Kaga gaskiya? Wannan fa zamanin kafirci ne, zamanin jahiliya aka san shi da hali na gaskiya. Ka duba yadda aka yi wa annabi bita da kulli, aka ce kun taɓa jin tun da yake ya taɓa yin ƙarya sau ɗaya? Aka tambayi sarkin Makka, tun da kuke da shi ya taɓa yin ƙarya? Suka ce a'a, ba dai Muhammadu ba. Tun yana ƙaraminsa ya taso ya girma ya zama babban mutum, annabi bai taɓa yin ƙarya ba. Tun a lokacin yarinta, tun da bakinsa ya buɗe ya fara magana, annabi bai taɓa yin ƙarya ba. Wannan rashin yin ƙaryar ya taimake shi a cikin annabtakarsa, Allah ya tsare shi. Yanzu mu a ce ka nemo wanda bai taɓa yin ƙarya ba, taɓi. Eh? To lallai idan baka yi sa'a ba za ka ɗauko maƙaryaci shugaban maƙaryata a matsayin wanda bai taɓa yin ƙarya ba. Muna ganewa? To yanzu wannan da ya samu matsala ya yi ridda, to da ya zo sai wannan ya je yana gaya mai, wane wane, eh, Allah ya saukar da aya an buɗe ƙofar tuba, yanzu kana iya zuwa ka tuba. Sai ce to ni ko sani na da kai wane ba za ka yi man ƙarya ba, tun da ka zo da wannan magana iya sani na da kai mutum ne mai gaskiya. Wa inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama la asdaqu minka, kuma na tabbatar annabi ya fi ka gaskiya. Kaga tun nan ya nuna maka mai imani, ko ba haka ba? Wane, eh, na tabbatar kai ba mutum ba ne mai ƙarya, ko ba za ka mun ƙarya ba, amma kuma annabi ya ma fi ka gaskiya, tunda ka ce annabi ya faɗa an gama. Wa inna Allaha la asdaqu thalatha, ku ukun gaba ɗaya to Allah ya fi ku gaskiya. Faraja al-Harith fa aslama fa hasuna islamuhu. Al-Harisu ya dawo ya musulunta, ya kyautata musuluncinsa, daga nan bai sake ainihin kafirta ba. Shine Allah ta'ala ya ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim, ta yaya Allah zai gyara mutane ya shiryar da su mutanen da suka kafirce bayan da sun yi imani. Wa shahidu anna rasula haqqun, suka shaida lalle manzo gaskiya ne. Wa ja'ahumul bayyinat, kuma ainihin hujja ta zo musu, ai qamat alaihimul hujaj wal barahin, hujjoji suka tsayu gare su. Wannan babu shakka annabin Allah ne kuma Allah ya aiko shi, tabbas babu shakka akan annabcinsa. Ainihin wato gaskiya ta bayyana ala sidiqi ma ja'ahum bihi rasul, akan gaskiya abin da manzon Allah ya zo musu da shi. Wa waddaha lahumul amr, annabi ya ainihin tantance musu al'amari na gaskiya. Thumma martaddu, sannan suka yi ridda ila zulumati shirki, zuwa ga datti da duhu na shirka. Fa kaifa yastahiqu haula'il hidaya, ta ina ne waɗannan suka cancanci shiriya? Ba'da ma talabbasu bihi min al'amaya, bayan abin da suka cuɗu suka cakuɗu da shi na ainihin makanta da wato ainihin rashin gani, makanta irin ta kafirci. Walihaza qala ta'ala, don haka Allah ya ce wallahu la yahdi alqawma zalimin, Allah baya shiryar da mutane azzalumai.
Allah baya shiryar da azzalumai. To kaji, kuma duk wannan magana da ake yi, wato duk muguntanmu fa ba mu kai shugabannin nan ba. An lura mu ma mugayen ne. Ina son mu yadda cewa mu damu da matsalar mu yadda za mu kuɓuta a lahira. Muna ganewa? Amma zalunci irin na shugabanni, musamman shugabannin Najeriya, to yana da muni, yana da muni. Domin zalunci ne kala biyu: ka sace dukiyar al'umma sannan ka ɗauka ka kai wata ƙasa. Inda ma za ka ɗauki dukiyar al'umma ka yi aiki da ita a ƙasar a samu aikin yi, ai ka rage mai talauci da zaman mai da zaman banza. Muna ganewa? Ba daɗewa wani bawan Allah ya buɗe gidan biredi, ya zuba naira miliyan 55 zuwa miliyan 60. Ana wannan kasuwanci sama da mutum 200, sun ce mutum 250 ke cin abinci a rana a wannan gidan. Mai faskare ya samu, mai okada ya ɗauko musu fulawa, mai wulbaro ya ɗauko, mai talla ya ɗauka ya je, mai mota ya ɗiba, mai kai ya ɗiba, mai niƙawa, mai siyarwa. Mutum 250 yana cin abinci a rana akan investment na naira miliyan nawa? 50 zuwa 60. Tambaya a nan shine, mutum nawa yake ɗaukar naira biliyan 1 ya bom ɗinta ta watsi? Za su ƙirgu? Waɗanda ke cin abinci mutum 250 ɗin nan, mafi yawa suna da 'ya'ya da mata, suna da 'ya'ya da mata. A cikin ɗan abin da aka juya a wannan 'yar masana'anta nan suke ci suna sha. Fahabbaza wanda na ji kwanan baya ana kururuwa wai wani gwamna ne ya sace biliyan 100, kuma an kawo shi wurin shari'a yana dariya, saboda ya san an riga an gama magana, nan kawai drama ake. Ya sani ɗan gari ne, ya san cewa an gama magana, nan yar drama ce ake dan kawai a nuna muku an je kotu. Yanzu naira biliyan 100 idan ka narka ta a noma, ka narka ta a noma, kai irin abin da gwamnan Naija ya yi, ya narka kuɗi a noma. Gwamnan Naija ba za mu gushe muna masa addu'a, Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. A'a, to ai mu yayi dalilin noman ga abinci yayi me yayi sauƙi. Bana kaga ai da ɗan sauƙin ƙyarto da ɗan sauƙin kuwa akan bara. Wannan shine gaskiya, an samu sauƙi alhamdulillah. A ce kana da naira biliyan 100, ka zuba biliyan 100 a daji a arewacin Najeriya a yi noma, a biliyan 100 ɗin nan za ka sai tarakta da yawa, kai har kamfanin shinkafan ma na gyara shinkafa za ka iya yi. Haka ne ko ba haka ba? Ka bunƙasa abinci, ka bunƙasa kasuwanci, ka yaƙi talauci. Sannan ana gama noman damuna, rani na zuwa sai ka zuba su a noman me? A noman rani. Ka sa a yi maka sola wanda zai riƙa juya injinka. Ga kiwon kifi, ga kiwon kaji. Ko ba haka ba ne? Wanda ya taba zuwa ƙasashen waje yana gani. Nan Egypt, yaya kuna tafiya a jirgin ƙasa, duk kuna yawo, kuna yawo cikin gonaki, nan gona nan gona, ko ina ana noma shi. Sahara wayanda baya musu ruwa, mu kuma a kwashe wata 6 ana ruwa yana dukan daji, haka nan dajin a banza ba komi, saboda ba a noman, ba a yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka zaluncin kala biyu ne: wanda ya saci kuɗin mutane ya saka su aka yi sana'a ya buɗe kamfani da ɗan sauƙi-sauƙi akan wanda ya sace kai wa turawa. Ana ganewa ai. Waɗannan turawa ko ka ƙi ko ka so, wai in ana faɗa wa mutum wai kamar gaban shi na faɗuwa. Waɗannan turawa ba azzalumai ba ne? Duk wanda ya haɗa kai da su ya zama azzalumi. Waɗannan turawa da ka gani azzalumai ne, kuma a cikinsu ba kamar Faransa. Duk ƙasar da Faransa ta mulka, to wannan ƙasar tana cikin bala'i. Shi yasa ba zan gushe ba, shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani na yanzu, da ya kori 'yan Faransa, ya kore su daga ƙasarsa, ina masa addu'a Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Kamfaninsu na uranium, Faransa ita ke da kaso 90, 80 zuwa 90 na wannan abin, su 'yan ƙasa ke da 20. Sun cinye 80, sun ba su kaso 20. 20 ɗin kafin ya zo wurin talakawa, 'yan siyasa sun cinye 15. Ko ba haka ba? Wannan Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, Wanda ya yanke alaƙa da Faransa kuma ya kore su kuma ya tasa su ya raba su da ƙasarsa, Allah ka yi mashi albarka, Allah ka taimake shi. Wallahi mu muna roƙon Allah wannan cani Allah ya dawwamar da mulkinsa. A ƙwarai kuwa, ai da mutum ya zo yana adalci, ba wai kaki ya sa a jikin shi ba, wai riga soja ko wuta ya sa a jikinsa, inda yana adalci ya ci gaba kawai. To dawa me ake nema? Ba adalci ba, ya ma sako riga wuta. A to sai me? Al'ummarsa suna madalla, suna yabawa, sun fita daga ƙangin Faransa. Yanzu ƙasar Nijar nan da shekara 10 za ta ba Najeriya rata, za ta yi wa Najeriya fintin kau. In aka daina zalunci za ka ga yadda za a ci gaba. Ka duba yadda yake gyara musu ɓangaren wutar lantarki, duk dai kuna bibiya kuna ji. Wa'annan turawa duk wanda ya zama bawansu a lokacin da shi yake gudun Turawan Faransa, mu kuma a lokacin shugaban ƙasarmu ya liƙe wa Turawan Faransa. Ai kaga ba ma alaka, tunda mu ko mulkin mallaka ma ba su yi mana ba. An lura? Matsala ce da kaga mutum ya liƙe wa Faransa, yau yana Faransa, gobe yana Faransa, jibi yana Faransa, to ku da kuke bin sa kun shiga uku, ku mabiyansa. Faransa ba alheri tare da Faransa. Duk a ƙasashen da aka yi wa mulkin mallaka, waɗanda ake raba su da addini kwata-kwata su ne wanda Turawan Faransa suka yi wa mulkin mallaka. Ko bauta Allah ba su bari ku yi. Don haka idan Allah yana so ya kawo bayi sauƙi, shi ya san yadda yake yi. Ku dai ku ci gaba da gaya wa Allah kuna shan wuya. Iyakarta, ya Allah muna jin jiki, yadda za a ƙwace mu ya Allah kai ka sani, ta ina kwacen zai bullo ya Allah kai ka sani, amma da ya Allah ka ƙwace mu, sai ku shiru da bakin ku ba tsinuwa. Ya Allah an matse mu, ya Allah ƙwace mu, ku yi ta yi ku gani. Amma kuma ku daina cin haram. A to ko ba haka ba? Na haka mutanen abin nan makwabtanmu muna taya su murna rabuwa da Faransa. Zaluncin shugabanni mummuna abu ne. Shi yasa ka je ka karanta yadda Abubakar ya karɓi mulki da yadda Umar ya karɓi mulki. Idan kana kallon mulki yanzu ka san al'umma ta shiga uku. Sai dai kada mu manta da abin da annabi ya faɗa. Annabi ya ce bayan na koma ga Allah za ku ga fifita kai. To wannan ni wannan hadisin shi yake lallashi na. Ba dai annabi ya faɗa ba? Annabi ya ce za a zalunce mu, kuma ya ce mu yi me? To za mu yi haƙurin. Eh, amma fa dole mu faɗa. Dan ko yaro ne kaɗan matse shi, kaɗan bashi ya ɗan sha iska, ka ƙara matsewa. Amma ka matse ba shan iska ai ba zai yi ba. To mu dai muna matse, Allah ya ƙwace mu. Amma al'ummar mu tana jin jiki. Ba ka gane ƙasar nan muna cikin wani hali, malam, sai ka je asibiti. Sai ka je asibiti. Ni ina gaya ma magana ne da evidence. Ina bibiyan asibitoci, kuma abubuwa sun faru da ni haka karo biyu. Akwai ranar da ana ruwa, yarinya ta ba ta da lafiya, na je da ita asibiti bakwai, duk ba a karɓe ta ba. A nan garin Abuja asibiti bakwai. Na je Wuse Zone 3, na je asibitin Maitama, na tafi wasu asibiti a Kubwa na gwamnati, na je na musulmi a Kubwa, na zagaya duk ba a karɓe ta ba. Sai da na dawo inda ban san zuwa National Hospital. Ba ban san zuwa ba ne, kuɗin da za a faɗa ne ban da su. Kun fahimci karatu? Ai kowa ya san asibiti mai kyau, amma in baka shirya ba, don gwargwadon kuɗinka gwargwadon me? Gwargwadon shagalinka. Haka na wuni yawo da yarinyar nan ana lafta ruwan sama, ga ta asume. Na kai awa 3 ina yawo ban samu inda za a karɓe ta ba. Da ni ya faru, ina zuwa National Hospital shekaru yanzu ina gama sun kai shekara 6 zuwa 7. Farkon abin da aka fara min shine wajen 350,000. Malamin islamiyya fa ana kallahu. Aka faɗo kuɗin da sai na yi watanni in haɗa su. Kuma daga cikin sauƙin da na samu lokacin mota ta ce ina iya kurkura ta, yanzu da drop na ɗauka ya kai ni Maitama, ya kai ni can, ya kai ai da 350 ɗin ta fara wucewa nan. Jama'a mun lura, wannan Abuja wallahi da ni ya faru. Na biyu, bai wuce wata 2 ba, yarinya tana amai da gudawa cikin dare, aka taso ni, ina ganin yadda take na san ta yi galabaita na gaske, ba ma ta iya motsi, yarinya karama. Haka 12n dare na fusgi yarinyar nan muka fara zuwa asibitin Maitama nan, Maitama asibitin gwamnati. An yi wa likita kira 5 a waya kafin ya ɗauki waya, baya asibitin a nan Maitama. An mai kira ya kai 5 kafin ya ɗauki waya, sai yake cewa wai su duba in akwai gado. Suka duba wai babu gado.
Yanzu rashin gado, idan ɗan adam yana buƙatar a taimake shi, ya galabaita, ko ƙasa ba a shimfiɗa riga a aje shi a mai magani, in dai banda mutanen banza ne. Aka ce ba gado, ba ma abin da ya dame su. Na ɗauki yarinyar nan na sake tafiya Zone 3, asibitin Zone 3. Ko da muka je babu likita, matar da take wurin nurse ce a ɓangaren yara, kuma wallahi bacci muka samu suna yi, kowa baccin sa yake. Wallahi wannan da ni ya faru a nan Abuja. Suna bacci, muka buga ƙofa kafin ta ɗan farka. Menene? Muka ce an kawo patient ne emergency. Ta ce to likita bata nan. Ta ɗauka lambar wayar likita, yi mata miss call ya fi 10. Likitan mace ce, ta yi miss call ya fi 10, bata ɗauko ɗaya ba. Gwamnati na biyan ku albashi. Muka jira, muka jira, ba likita, ga yarinya cikin wani hali. Muka sake ɗauke yarinyar nan, muka buga wani asibiti, abu dai bai yiwu ba, sai da muka sake koma National mai Hospital. To nan ne aka samu likitoci guda biyu suka fa tsaya, amma fa aljihu ya yi labari. Wannan shine halin da muke ciki. Duk wanda yake shugaba, ranar tashin alkiyama sai Allah ya tambaye shi. Jiya nake ganin wani clip na gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, yana gaya wa ministan lafiya binnan kwamishinan lafiya cewa mun gyara asibiti, mun ba da kuɗi, mun ƙara wa ma'aikatan lafiya kuɗi, mun ɗauki sabbin ma'aikata, amma kuma wannan mutumin da kuka san maci amana ne kun bashi a asibitin nan, yanzu ka sallame shi with immediate effect, take ka sallame shi, ka kore shi. Nan take gwamna ya sa aka kori wannan likita. Shin ya kyauta ko bai kyauta ba? To muna roƙon Allah, gwamnan Kebbi yadda ya kori likitan nan da yake sakaci da rayukan jama'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma wannan shine wajibinsa, shine amana. In bai yi ba Allah zai tambaye shi. Kun ce asibiti ba magani, gwamnan Kebbi ya siyo magani ya zuba, ya ɗauko likitoci ya zuba, kun ce ƙarin albashi ya ƙara maku, amma an zo asibiti ba likita. Al'amura sun ƙi tafiya saboda mai asibiti yana aiki a asibiti kuma yana da asibitinsa ina a gefe guda. Nan take gwamna ya ce a korai. Yanzu da haka ake yi, za su tsaya a kan aikinsu ko ba za su tsaya ba? Yanzu nan sai a samu 'yan human right su ce wai an cuci wannan da aka kora aiki. Su waɗanda ya bari suna mutuwa, su ba human ɗin ba ne? Su ba su da right? Abinda gwamnan Kebbi ya yi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya yi daidai. Haka muke so sauran gwamnoni su koyi. Wanda na fara ganin ya yi irin wannan aikin shine gwamnan Jigawa, wanda shi bai riƙe sunan shi ba, Namadi. Namadi ake ce masa ko? Gwamnan Jigawa ya ba wani dan kwangila kwangila, dan kwangilan ya yi cuta, ya yi abin da ya ga dama. Yana rantsewa da Allah wallahi ba zai biya shi ba. In dai bai zo ya gyara aikin nan ba, ba zai biya ba. Ashe kaga a matsayinka na gwamna ko minista ko mai riƙe da mukami, dole ne ka riƙa zagayawa ka tabbatar abin da ake yi an yi. Jama'a muna gane wannan? Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, na ga kilif ɗinsa ya fi a ƙirga, ya je asibiti a Kano a emergency, bai tadda likita ko ɗaya ba sai nurse ɗaya. A Kano aka wannan, a emergency ba likita ko ɗaya sai nurse guda ɗaya a emergency. Ita kaɗai ya samu. Ka ce gwamna azalumi ne, tabbas azalumi ne. Kai ɗin menene? Kai likita da aka biya ka kuɗi ka ƙi zama a asibiti ka je ka buɗe naka, don Allah menene kai? In baka aikin ka bari mana, a san baka yi, a nemo mai aiki. Wannan gwamna ne ya tafi tsakar dare ya tadda ba kowa a asibiti a emergency. Wannan da ido na na gani da kunne na na ji. Badakalar da ake wannan fa a section abin nan bangara na sector na lafiya kenan fa. In ka koma sector na noma haka abin yake fa. In ka koma sector na kaza haka abin yake fa. In ka koma can haka abin yake fa. Allah ba zai kyala wanda aka ba shi amanan mutane ya ƙi ya tsaya kan mutanen ba. Kamata ya yi Najeriya a yi doka, duk wanda yake medical doctor ne kada a bari ya buɗe private hospital. In zai wa gwamnati aiki, ya wa gwamnati aiki. In kuma zai aikinsa shi kadai, ya yi aikinsa shi mai shi kadai. Domin aikin asibiti abin da ake yi, me kuke kiransa? Shifting. Haka ake yi.
Ka je ka gani. In zan kawo maka kisasu da suka faru da ni akan asibiti nawa banda na jama'a. Akwai wata matar da take shure-shure a asibitin Maitama, sai da muka taru muka zazzagi mutanen kafin aka attending matan. Ciki ya riga ya kai haihuwa, an buga ta kasa haihuwa, mijinta sai dai ya je ya dawo ya kasa samo ko kwabo don baya da shi. Kun ba ma musulmai ba ne. A taro a ceci rayuwar matan nan, wai ka'ida sai an ba da kuɗi. Ni ina ganin rashin mutuncin da suka tsula man, sun ce mun zan ba da 100,000 ko da nawa ne, sai na biya saura 5,000, shi ma an samu matsalar ATM ne. Na ce to yanzu a ci gaba da yin wannan CS da za a yi, in na samu 5,000 ɗin na ciro zan kawo. Suka ce a'a, wai a kawo next person. Na ce wa mai ɗaukar next person, na ce amma ba ka da hankali ko? Mahaukaci ne kai ko? Ai wani abun sai ka fita ka ce rigar malinta ka aje gefe, ka tsula rashin mutunci wallahi kafin a daidaita, saboda ba masu mutuncin ba ne, mutane ne da ba a kula da su, babu sanya idan. Wai mutum ka ce ka 100,000 ya baka 95,000, amma kana cewa wai a tsallake shi a kawo next person. To ita waccan da bata ba da ko kwabo ba, shure-shure take, tana kiran Jesus, tana ihu, tana ta yi, amma an kasa ceton rayuwarta. A nan Abuja yake faruwa, Federal Capital Territory, a idanmu yake faruwa. Muna da dalilai, a wasu lokuta ma har bidiyo muke ɗauka na wulakancin da ake mara lafiya. Kwarai kuwa, a kawo mutum ranga-ranga a ƙi kula da shi, a yadda shi. Gwamnati ba ta sa ido kan asibitocin gwamnati, ba a sa ido. Don haka idan na ga gwamna yana jajircewa, yana yin bazata, kamar yadda 'yan Rufa'i lokacin gwamnansa yana gwamna haka yake yi, tsakar dare sai ya je asibiti, kuma ba da wata alama da za a gane shi ba, sai ga asibiti ba kowa. Waɗanda ya kamata suna wurin ba su nan, saboda cin mai cin amana. Amma in an tashi muna da bakin zagin wa shugabanni. Ni fa shugabanni ban ce ba su da laifi ba, a'a, wannan ma na daga cikin laifinsu, sakaci da haƙƙin wa al'umma. Amma mu ba 'yan ƙasa na gari ba ne? A matsayinka na likita me ya kamata? A matsayinka na malamin makaranta sai an turo maka supervisor, baka san wajibinka ba? Eh, ka shigo section namu na abin da ya shafi education ka gani, akwai waɗanda za su yi SS1, SS2, babu physics, teacher na physics a makarantar gwamnati. Nan Abuja ana dodori domin nan muna kusa da gwamnati, amma ka je gefe ka gani abin da yake gudana, musamman ka yi arewa, babu teachers. Ba maganar qualified teachers ake ba. Wai saboda lokacin gwamna El-Rufa'i ya kori 'yan barandan siyasa da aka ɗebe su, kawai irin 'yan barandan siyasa ne fa aka ɗiba aka zuba su a matsayin teachers, ana ba su salary. Da aka zo aka yi abin nan competency test na ko ka cancanta malami, mutum ya kasa cin jarabawan primary 2, amma wai shine teacher. El-Rufa'i ya kore su, sun kai kusan 100,000, ya ɗauki sama da haka, mutane suka koma suna zaginsa. Ba su iya ba, kuma ba su iya ba. Ai teaching ba wasa ba ne, ko ba haka ba? Idan mutum bai iya teaching ba, wasu irin ɗalibai zai haifar? Waɗanda aka kora test aka yi suka faɗi, wanda bai faɗi ba an kore shi. Wai me yasa mu ba mu son gaskiya? Me yasa ba mu son gaskiya? Wai mutane na cin abinci, yanzu ya iyalansu za su? Tunda bai iya ilimi bai je ya dako, ai yana da ƙarfi. Amma nan aiki ne na sai wanda ya iya. Ko da fannin education din, ai akwai wanda ya karanta social studies, akwai wanda ya karanta mathematics, akwai wanda ya karanta kaza. Ba za a ɗauko malamin wani ɓangare a kai shi wani ɓangare ba, ai ba zai iya ba, domin kowa da wurinsa. Wa mai dogon baki ya sha ruwan tulu, ko ba haka ba? So abin da ake yi a sashin ilimi da sashin lafiya, yadda kaga wannan corruption haka yake a fannin tsaro, haka yake a fannin tsaro. Inda ka sani ana sa police zuwa ƙarfe 9 dare ne suna ɗan karɓan 200, 300, 200, 300. Da dare ya yi 11 sai ka zo ga hanya fa yau, in ma kashe ka za a kashe ka, in dai ka wuce 10 ka sani ba ka da tsaro, ba kowa. Kana dai zagayawa a garin Abuja ko 10 tana yi, wurare da yawa ba ɗan sanda, ba tsaro, haka nan yake. Wannan matsala ce kuma ya zama wajibi mu faɗa. Idan mutum ya kyauta, an samu wani gwamna ya yi ƙwazo, ya yi abin kirki, Ko an samu wani ɗan majalisa ya yi abin kirki, ya yi ƙwazo, to za mu yaba masa don ya samu ƙwarin mai ƙwarin gwiwa, kuma za mu yi masa addu'a. Wanda kuma ya ci amana al'umma shi ma za mu faɗa, kamar yadda ake nan Abuja. A dai iya sanin da ne haka asibiti yake. Da wani abu ya kai ka asibiti za ka sa akwai matsala. Sannan akwai alfarma, za a bar mara lafiyar wani kwance, a ɗauki mara lafiyar wani a yi masa magani. Shi ke kawai, shi ne kawai ga wanda ya ba da kuɗi. Wani irin ƙasa ne wannan? Za mu iya ci gaba a haka? Ƙasarmu za ta ci gaba da wannan? Ya kamata mu zama masu kishin mai kishin ƙasa. Ina jin farkon jawabi wannan magana na yi ta ai akan kishin ina ƙasarka. Ka je nan Nijar, ai muna zuwa Nijar wa'azi. A Nijar baka zuwa shago a baka magani sai kana da rubutu daga likita a Nijar. Amma mu a samu inyamuri bai yi firamare ba, bai yi sakandiri ba, amma yana sai da magani a Najeriya, musamman ya tafi arewa sai a ga kamar daga Ingila yake. Ba haka ake yi ba, kuma ba abin da za a mai. Wannan shine hakika. A nan Nijar, duk yadda ciwo ya dame ka, babu wanda zai ganganci ya baka magani ba rubutu daga likita, don ya san in aka kama shi akwai doka, akwai iko. Amma mu fa kowa mai magani ne. Wai sai ka ga mutum ya samu roba ya cika magani a ciki, panadol ne, paracetamol, a roba fa yana yawo, sunansa bai rubuta ba, wana ce mai dakta. Kawai mutum ya yi aiki sai ce wai ba ni maganin gajiya, ko ba haka ba? Sai ya ɗebo ƙwayoyin da suka yi masa sai ya ɗauka ya bashi. Shi ma bai san me ya bashi ba, shi wanda aka ba bai san abin da aka bashi ba, shi wanda ya bashi bai san abin da ya bashi ba. Wannan abin da nake faɗa don Allah haka yake faruwa ko ba haka yake faruwa ba? Eh? Yanzu wannan sakacin wane ne? Sakacin gwamnati ne. Shi yasa akwai abubuwa guda biyar dole kowace gwamnati ta tsarewa al'umma abubuwan nan guda biyar. Na farko, hifzuddin, gwamnati ta kiyaye wa mutane addini, ba wasa da addini, kar ka tsokani addini na, kar in tsokani naka, lakum dinukum waliyadi. Na biyu shine hifzun nafs, kiyaye rayuka, duk wani abin da zai sa a yaƙi ko a samu matsala rai ya salwanta, gwamnati ta tare. Na uku shine hifzun nasal, a kiyaye nasaba, a daina bari ana haihuwar 'ya'yan da ba su da uwaye. Duk ɗan da za a haifa a san ɗan gidan wane ne, a kiyaye nasaba. Na huɗu shine hifzul aqal, kiyaye mai hankali, kiyaye hankali. Bai yiwuwa a bari ana shan ƙwaya barkatai, dole a samu yawan mai mahaukata hankali, amma in ya tafka ma shirme ka sa akwai matsala. Ko ba haka ba? Allah ka gyara zuciyarmu. Waɗannan abubuwa da muke faɗa gaba ɗaya nan da muke zaune yanzu, ƙila kun san ni wane ne, mai wa'azi ne ni. Ƙila nan cikin ku akwai likita, ƙila nan cikin ku akwai lauya, ƙila nan cikin ku akwai kaza, akwai kaza. Kowa ya je ya gyara a daidai inda Allah ya ba shi iko. Idan ka gyara a inda ka gyara, ni ma na gyara a inda na gyara, wancan ma ya gyara a inda ya gyara, to in Allah ya da ƙasan mu za ta yi kyau. Ba wai shugabannin kaɗai suke da matsala ba, mu ma muna da matsala, amma shugabanninmu sun fi kowa matsala. Dan dalilin matsalar su ne ma yasa har ma mu ma muka samu wuri muke abin da muka ga dama. Inda mun zo mun tadda doka, dole mu bi me? Za mu bi doka dole. Don haka nan ina kira ga kowa da yake zaune a gurin nan ya duba girman Allah, ya gyara matsalarsa a inda aka bashi amana. Jami'in tsaro ne kai, ka tsaya ka yi tsaron nan domin Allah. Lauya ne kai, ka yi lauyancinka domin Allah. Likita ne kai, ka yi likitancinka domin Allah. Duk inda aka baka ka tare, ka tare gurin. Allah ka ba mu iko mu gyara. Matsalar tana da girma, babu ko shakka. Muna kira gaba ɗaya a taro a yi gyara. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ta'ala ce illal ladzina tabu min ba'di zalika, sai wanda suka tuba wa aslahu, suka gyara halinsu, sun tuba sun yi gyara. Bayan ka tuba sai ka yi mai, sai ka yi gyara. To waɗannan da suka tuba suka gyara, to su ne Allah ta'ala ya ce fa'ula'ika Wa'annan su ne fa inna Allah ghafurur rahim, wannan su ne Allah zai gafarta musu. Wannan yana daga cikin tausayin Allah da jin kan Allah. Don haka ‘yan uwa, wannan aya ta nuna mana haɗarin ridda, illar ridda da kuma ainihin zalunci da karkata zuwa ga zalunci. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu, ya tsare mana imaninmu. To ya kamata mu shiga ayar gaba, amma na ga lokaci yana hararan mu, za mu tsaya a wannan gaba. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.